A wannan headquarter mai albarka ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano, masallacin Sheikh Jafar Mahmud da ke unguwar Tudun Murtala. Mun haɗu a wannan guri domin taya ɗaya daga cikinmu, ‘'yar uwarmu, abokiyar aiki na abin da ya shafi da'awa, murna na ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata na samun abokin rayuwa, ma'ana miji na aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a wannan rayuwar aure da za ta shiga, ya azurta ta da dukkanin alkhairai da yake azurta ma'aurata da shi, ya kare ta daga dukkanin wani abin ƙi, ya kuma azurta ta da zuriya tayyiba. Kasancewar ɗabi'ar irin wannan zama galibi idan an zo za a yi shi, to za ana yin magana ne akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure, saboda ita ce munasabar da ta haifar ko ta janyo da ai wannan zama ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake faɗa ma bayinsa wata alama daga cikin alamomi da ɗan adam zai yi tuntuntuni a cikinta, kuma take ƙara tabbatarwa da duk ɗan adam mai hankali na samuwar Allah Maɗaukakin Sarki ɗin. Sa'ilin da duk ya zamanto ka yi lura da nazari akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa ɗan adam cewa yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna lallai akwai samuwar Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki al'amuran da ya wanzar a ban ƙasa al'amura ne waɗanda suke cike da hikima, suke cike da wa'azi da tuntuntuni ga wanda ya sa zuciyar shi ko Allah ya haska ƙirjin shi na zai yi tuntuntuni ɗin. To yana daga cikin alamu da Allah ya sanya ɗin shine samar da ko wanzar da sunna ta auratayya a tsakanin jinsi na ɗan adam. Allah yana gaya ma wa ɗan adam a ɓangaren maza na cewa ya halitta musu mataye waɗanda suke daga gare su ne irin jinsinsu. Sai sanya wasu abubuwa waɗanda da su ne rayuwar auren nan za ta inganta, da su ne za a samu nutsuwa ta auratayya ɗin, da su ne haƙiƙanin ma'ana ko manufa da ta sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da ko ya sunnanta aure a jinsin ɗan adam za su tabbata. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa, ku samu kwanciyar hankali, ku samu sukuni da ake cewa a Hausance. Allah ya sanya tausayi da jin ƙai, ya sanya ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. Duk sanda aka ce an sa rasa waɗannan abubuwa ɗin a tsakanin ma'aurata, to lallai rayuwar auren ba za ta kai ga wannan gaci da ake fata ta kai ba. Ba za a samu wannan sukuni ɗin da ake fata a samu ba, saboda an riga da an zare waɗansu manyan rukunai da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na zamantowar aure an samu nutsuwa a cikinsa. Don haka shi ya sa shari'ar musulunci sai ta sanya samuwa ko tabbatuwar cewa lallai akwai soyayya tsakanin ma'aurata cikin al'amuran da ta ba wa muhimmanci a gurin shirye-shirye na gudanar da aure. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kafin Allah ku rage kai ka wannan ina da matsala in ana ta wannan hankali na yana ɗan rabuwa, afwan. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa kafin ya zamanto an ƙulla igiya ta aure ko an ƙulla alaƙa ta aure, to lallai akwai buƙatar cewa wannan mace da za a zuwa aura a tuntuɓi ra'ayinta akan abin da ya shafi wannan miji da ya zo yake neman aurenta. Duk da yake ba ita ce take riƙe da akalarta cewa na zan aura ta aurar da kanta ba. To amma sai umarni da cewa shi wanda yake riƙe da akalar ba a bashi dama saboda cikakken ikon da yake ganin yana da shi na kawai idan ya ga miji ya dace da Ko mai neman aure ya dace da yarsa kawai ya aurar da ita kai tsaye ba, sai aka mishi umarni da ya saurara daga gare ta, ya ji ra'ayinta, shin wannan wanda ya zo neman auren tana son sa ko ba ta so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a aurar da budurwa, ba a aurar da budurwa har sai an tambaye ta ra'ayinta game da wanda ya zo neman aurenta. Shi sa har sai ya sanya alama daga cikin alamomin da za a gane cewa budurwa an tambaye ta ra'ayinta akan wani, kina son shi ko ba kya son shi, saboda kunya da mace take da shi musamman a irin wannan shekaru din, sai ya ce izininta alamar ta yadda shine shirinta. Wannan daga cikin alamomi. Ita kuma mace wadda take dama ta taba aure, sai ce to dama wannan a haƙƙu bi nafsiha, ta ita ta fi cancanta da ta bayyana menene abin da take ra'ayi ko ta yadda da shi na abin da ya shafi wanda ya zo neman aurenta. Wannan a ɓangaren mace kenan. A ɓangaren miji ɗin shi ma karan kansa, addinin musulunci.